Jama'a, ni fa har gobe duniyar musulunci tana bani mamaki wallahi. Har gobe sai in ga ina jagororin musuluncin mu suka dosa. Har gobe ina tunanin wannan abin, idan na zauna na yi tunani wani lokaci, in banda kuka ba abin da nake yi. Ƙasar Isra'ila ta kai wani mummunan hari Gaza a cikin daren nan. Ta kai babban asibitin da ta taɓa yin bombing ɗin shi a shekarun baya. Dawowan wannan sulhun aka je aka gyara asibitin, aka tara magani a ciki. Shi kaɗai ne asibiti wanda yake ɗauke da marasa lafiya da kuma 'yan gudun hijira a ciki. A cikin daren nan ƙasar Isra'ila ta bambama wannan asibitin, wanda a kiyasin da malaman wanda suka tsira daga cikin asibitin nan suka yi, an kashe mutum 475 a cikin daren nan jama'a. Mutum 475. Ta yi amfani da manya-manyan bama-bamai. Ta yi amfani da manya-manyan bama-bamai. Kuma dama mun gaya muku hakan ya biyo baya a irin harin da Yemen ta kai ɗazu, saboda kuma jiya ita ma ta kai hari. Wato dai yanzu duniya babu wajen hucewa in ba ƙasar Gaza, in ba Isra'ila, in ba Gaza ba. Gaza kuma ba inda ake hucewa sai akan wanda basu ji ba basu gani ba. Duniyar musulunci tana kallo, me amfanin mu ne? Wallahi mun ci amanar manzon Allah. Wallahi sai Allah ya tambaye mu. Duniyar musulunci tana gani, yanzu an je an bambama asibiti, lokaci ɗaya mutum 475 suka mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma a labarin da yake zuwa mana a cikin daren nan, ƙasar American ta tayar da jirage manya-manya guda tara, suna nan a Yemen, su ma suna bambama wuta, wanda a halin yanzu ba a san iya ɓannan da suka yi ba. Duk da dai dakarun musulunci suna iya bakin ƙoƙarinsu na ƙoƙarin kare kansu da kuma mayar da martani akan hari. Kuma a haka fa aka samu a irin wannan kisan gillan da ƙasar Yahudu take yi wa musulmai ‘yan uwanmu fa, wai aka samu wata ƙasa tana yaƙar kuma wanda suke yaƙan ƙasar Yahudun. Aka samu wasu ƙasashe suna yaƙar waɗanda suke yaƙar ƙasar Yahudun. Kuma wa'annan ƙasashen fa su ne wanda muke musu kallon su ne jigon musulunci, su ne abin kallon mu a musulunci. Duka suna kallo ana bambama yara ƙanana, ana bambama wanda basu ji ba basu gani ba, ana tayar da asibitoci cike da marasa lafiya. Duk basu fito sun kare ba, sai waɗanda suke ƙoƙarin su ga sun kare rayukan 'yan Gaza, kuma wai su ne aka sa kuma suke kai musu hari. Jama'a, duniyar musulunci, ina za mu sa kanmu ne? Ina za mu sa kanmu ne? Kuma gashi nan duk da irin taron dangin da aka yi musu, ita ma kuma ƙasar American ɗin tana nan tana mai da tana ruwan mamamai a Yemen. Kuma duka wannan harin da ƙasar Yahudin ta kai Gaza fa, duka abin da ƙasar Yemen ta yi mata hari ne a yau. A yau ɗin nan ta yi mata ɓanna sosai. Shine ita ma American ɗin ta fito da ƙarfinta. Ita ma ƙasar Yahudin ina za ta kai hari? Ba za ta iya kai hari Yemen ɗin ba, ta basu da American da kuma sauran maƙotan munafukan Larabawa masu kare ƙasar American, masu kare muradun ƙasar Yahudu, wanda suna kallon Yahudu suna kashe ƴan uwansu, danginsu, yaransu, wanda addininsu ɗaya, yaransu ɗaya, suna kallo suna bambama su. A'a, sun kwammace su koma bayan Yahudu, su koma bayan American, su taya waɗanda suke yaƙar Yahudin, a lokacin da ita kuma ƙasar Yahudin take bambama ‘'yan uwansu wanda ba su ɗauki bindiga ba, suna zaune, yara ne ƙanana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi akwai hisabi a gaban Allah, wallahi sai Allah ya tambaye mu. A hakan ne kuke tunanin cewa za mu kalli wasu mu ce musu musulmai? A hakan shi yasa muke ta addu'a Ubangiji Allah ya sa mu mun tabbatar harin da yake faruwa yau, saboda hari ne wanda aka daɗe ba a irinsa ba. In har aka ce za a jure irin shi kuwa, to wallahi sai dai kowa ya mutu. Mu mun tabbatar da jamhuriyar musulunci za ta yi fito na fito, ko da ko za ta rasa rayuwarta gabaki ɗaya, saboda su kuma suna yin hakan ne dan ta yunƙuro su ga irin ƙarfinta. To yanzu dai gashi nan ƙasar Gazan ana neman wargaza ta, ana neman fitar da su, sun ƙi fita, kuma ana neman yi musu kisan ƙare dangi gabaki ɗaya. Ita kanta ƙasar Yemen ɗin da ta rage, ita ma gashi nan ana ta ƙoƙarin a ga an ga bayanta. Shi yasa muke roƙon Allah, Allah ya sa ƙasar Iran ta fito tsakanin yau da goben nan. Kuma mun tabbatar da cewa ba za ta zuba ido tana kallo ana irin wannan abun ba, duk da dai gabaki ɗaya target ɗin a kanta ne, target ɗin dan a ga yunƙurowarta ne, saboda gabaki ɗaya duniyar musulman sun haɗe sun goya wa ƙasar Yahudu baya. Jama'a, duniyar musulmai, a hakan muke tunanin muna da jagorori? A hakan muke tunanin muna musulunci? A hakan muke tunanin cewa wa'annan ƙasashen wai addinin ne a gabansu? A hakan muke tunani haka? A lokacin ga danginka ga ƴan uwanka, ga danginka ga ƴan uwanka ana kashe su, amma ka kwammace ka je ka goya wanda yake kashe danginka ya kashe ƴan uwanka, ka goya masa baya, har ka yaƙi wanda yake yaƙar wa'annan wanda yake kashe danginka da ƴan uwanka ɗin. A hakan gashi ne yanzu an musu taron dangi, nan sun yi taron dangi da su ɗin da American ɗin da kuma sauran maƙotan nasu nan kuma ita ƙasar Yahudu tana nan tana ta bambama jama'a, wanda tun ba a fitowa ana gayawa, yanzu gashi nan yau kisa ɗaya da ta yi kusan sama da mutum 470 da wani abu suka mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci. Allah ya sa mu mutu muna jihadi. Allah ya sa mu mutu muna jihadi, muna kashe makiya Allah da kuma Yahudawa da kuma kafirai. Allah ka sa mu mutu muna wannan aikin, saboda mu wallahi yanzu mun tabbatar ba wai duniya ce a gaban mu ba, ba abin da ya rage mana illa iyaka ta fashe uban kowa ma ya mutu. Shine kawai abin da yake ranmu. In dai a irin wannan zaluncin da muke ganin shi kuru-kuru a duniya, to wallahi gwara mu rasa rayuwar mu, gwara mu rasa rayuwar mu akan neman hakkin addinin Musulunci, akan tsayawa addinin Musulunci. Ba mu da amfani kwata-kwata wallahi.
Kamo su ba a yi wani ba sha wani wahala ba ma. Suka ce eh, lalle su ne, tunda guda cikin su ya ce shi ne ma ya soka mashi wuƙa, kuma wuƙar tana tare da ita. Su wuƙa su uku ne muka samu da farin, kowa da wuƙar shi. To wuƙar har da jinin ta ma aka samu ta. Sannan sai suka ce mana akwai mutum na huɗu kuma. Sai muka taimaka ɗauko shi. Da muka ɗauko shi ne sai muka ɗan musu ɗan tambayoyi na farko da ake yi. Suka ce mana ai baban wane ne ya sa su. To sai muka muka kawo baban wane. To abin ayat tambaya, tahiya ne aka yi a bashi tsoron, ko kuma daman barayi ne? Tunda wanda ya tayi ba ya kashe di, ai bai kamata a ce ya sata ba. To sun tayi da kashe di, sun yi sata kuma sun kashe shi. To muna cewa da muna aika ta'aziyar mu ga 'yan uwan wannan marigayi. Muna kuma sanar da su cewa hukuma za ta yi aikinta, mai laifi za ya karɓi laifin shi, kuma in Allah ya yarda za a mashi hukunci. Za mu yi takardu, munan za mu yi takardu, za mu tura gaban procureur, in so shari'a ta aikinta.
Gwamnan jihar Diffa dai, Muhammadu Ibrahim Bagadoma, a lokacin da ya ɗauki jawabi ya yi amfani da kalmomi kamar haka.
Yau gashi Allah ya sa mun zo babban ma'aikata ta polis ɗin jiha saboda mu kawo godiya, mu kawo musu jinjinawanmu tamu ta shugabanninmu saboda irin jan ƙoƙarin da suka yi. Amma abin da ba mu saba gani ba shine cikin awa 24, kwana ɗaya kenan bayan an yi wannan mummunan aikin, polis ɗin Diffa ta sa hannu bisa yaran da suka yi wannan aiki. Abun baƙin ciki a cikin wannan shine cewa yaran da suka yi wannan aikin yara ne 'yan samari shekara 15, har mutum huɗu. Muna yi ma polis godiya da jinjinawa akan wannan aiki da suka yi, kuma muna ma al'umma godiya. Kowa ya gani ya tabbata cewa abin da muke faɗi da gaske ne. In jama'a sun kama ma jami'an tsaro, ko mutum ya yi ɓanna ba zai sha ba. In suna kama ma jami'an tsaro, wasu abubuwan na asha ba za su ma faru ba. In kuma sun faru, mutumin da ya yi wannan aikin ba zai sha ba.
A cikin wannan fitar da Général de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma na tare da rakiyar nashi mataimaka da kuma sauran shugaban.
Makabarta ce ta wa'ansu waliyan Allah, wa'ansu bayan Allah. Don haka, dan uwana, ka ji wannan bidiyon, ka taimaka idan Allah ya baka. Idan baka da halin taimako, to ka tura gaba, in aka samu wanda ya taimaka, to kai ma ka taimaka ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum la famille, barka da warhaka. La famille, s'il vous plaît, ku yaɗa mini bidiyon ga. Muna so mu samu bayan Allah da za su taimakawa wurin wani aikin Allah. Wanga aikin Allah aiki ne a cikin garin Aderbissinat, inda muke son bayan Allah su sa hannu cikin aljihu su zo su taimaka, inda za a killace makabarta mai suna waɗanda wa'ansu bayan Allah, Allah ya karɓi ransu, aka yi suturarsu a nan. Makabarta ce mai ɗimbin tarihi ta wa'ansu waliyan Allah. Wannan wurin wuri ne wanda al'umma suka tashi suka ce suna son su killace shi saboda kiyaye duk wani abu da zai je ya dawo wanda bai dace ba a wurin makabartar. Shi ne ɗaya daga cikin bayan Allah ya ce mu wane idan yana yiwa a duba a ga shin ko mun samu tallafi. To shi da za mu kira ga al'umma musulmi, ku fito, ga aikin Allah ya samu, killacewa, killace za a ma katanga kenan a wannan makabarta ta bayan Allah. Insha Allah ta'ala, duk mai son yin wani abu iya tuntuɓar mu, za mu hau da hotunan ku gansu na kabarta. An fara aikin, to kuma aikin ya tsaya. An fara aikin, to aikin ya tsaya kenan. Kada wa ga damar tabarku, ku taimaka kuma Allah zai taimaka.